Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labaran Ƙauna Ce Sila babi na 37. Zaune take akan kujera mai zagaye da makeken tabul, hannunta riƙe da waya tana magana da wata ƙawarta da suka haɗu a wani group ta WhatsApp. Bayan ta gama wayar, ta ajiye wayar hannunta ta yi shiru, idanuwan tana kallon silin ofis ɗin. Ta yi nisa cikin tunani, gefen da ta rayuwarta wanda ta tabbata da wuya idan mai goguwa ne. Ya zama dole ta nisanta kanta da shi, ko ba komai hakan zai sa ta rage ma zuciyarta raɗaɗi. Duk da ta san a halin yanzu ba ta cikin duniyarsa, gashi ita yanzu take jin wani irin masifar ƙaunarsa. Bata ki a ce sun kasance tare ba muddin da rai. Tana son shi har ba ta san yadda za ta misalta ba. Tana ƙaunar zama cikin ‘ya'yanta. Tabbas ta yi babban kuskure a baya da ta kasa fahimtar shi. Ashe ma soyayyar da ta Rashid ta ƙarya ce, ba son shi take yi ba, sai yanzu take gane haka. Hawaye masu ɗumi suka zubo mata, bayan hannunta ta sa ta goge. Tashi ta yi ta miƙe ta ɗan gyara mayafin kanta ta soma haɗa wasu copies da yau kusan tsawon kwanaki 15 kenan da ta yi sign, amma tsoro da fargaba ya hana ta kai masa. Cikin sanyi ta nufi ofis ɗin ta yi knocking. Ta daɗe tsaye sannan ya bada izinin shiga. Ko da ta shiga ta samu waje ɗaya ta ƙame, waya yake amsawa yayi kamar bai san da shigowar ta ba. Can ta ji yayi murmushi ya ce, "Okay Hajiya, ki duk abin da ya dace, tunda kin ce yarinyar ta kwanta miki, ni ma na amince zan aure ta da zuciya ɗaya, kuma har na ji na so santa." Duk saboda ya ganta tsaye ne ya sa shi faɗin haka. Ya ciza gefen lips ɗin shi yana shafa fuskarsa. Can gefen Hajiya ta ce, "To Allah ya albarka." Ya ce, "Amin." Ya tambayi tuyin suna nan lafiya. Ya ce, "Okay, zan turo miki da saƙo." Suka yi sallama. Tsayuwa ne ya nemi gagarar ta, zuciyarta ce ke neman tarwatsewa. Wayyo Allah na, me kuma ke shirin faruwa da ni? Aure, ta furta a ƙasan zuciyarta. To aure zai yi kenan in dai ta ji da kyau, zancen aure ta ji yake yi da Hajiya. Duk da bata ji abin da Hajiyar ke ce masa ba, da idanu take bin shi har ya gama wayar. Bata kuma fahimtar komai ba. Ko ta kanta bai ba ya tsuke fuska ya ce, "Malama, ki daina min irin wannan kallon na munafurci, in ba haka ba zan kwakula waɗannan idanuwan naki masu kama da na agolar nafawa." Shiru ta yi cikin zub da kwalla tare da zamewa ƙasa ta tsuguna ta saki kuka mai cin rai. Ta rasa me za ta yi ta ji sanyi a ranta saboda tashin hankalin da ta tsinci kanta ciki. Shikenan ta rasa damar da ta kwallafa wa rai, zuciyarta ke bitin dum dum. Matsowa ta yi inda yake da sauri ya ja baya ya ce, "Meye haka kuma? Me yasa?" Cikin kuka, "Ba za ka yafe min ba? Dan Allah Khalid, na roƙe ka, ka min sassauci, ka tuna ka taɓa ce min ba za ka taɓa daina sona ba a kowane hali na kasance. To me yasa yanzu ka tsane ni?" Ya ɗaga mata hannu, "Kin ga, dakata malama, me ma na yi miki? Kin zo kin cika min kunne." Ta rasa me za ta ce masa, ya fahimci nufinta, ta sa hannu ta goge hawaye, ta sake matso shi, wannan karin ko motsawa bai yi ba. Ta ce, "Dan Allah ka ce ka yafe min ko zan ga daidai a rayuwata." Ya ce, "Da kika yi me kenan? Ai baki min komai ba, ni na san na maka. Please ka ce ka yafe min." Ya ce, "Ba za a ce ba. Me ya kawo ki ofis ɗina?" Cikin sanyin murya ta ce, "Dan Allah ka min alfarma guda ɗaya, inda auren za ka yi da gaske ka bani yara na ci gaba da riƙonsu a hannuna." Ya watsa mata mungun harara, "Ina jin kanki ya soma kwancewa." Ta zuba mashi ido, yau ita Khalid ke ma irin wannan cin fuska. Baka jin komai sai sautin kukanta, shi mamaki ma take bashi, da alama ta soma samun taɓin hankali. Shiru yayi, ya matso ya tsaya akan ta ya kafe ta da manyan idanun shi, yana jin yadda take fidda sautin kukanta mai bugar masa da zuciya. Tsaki ya ja cikin lamshe ido ya juya ya koma kan kujera. Yayi baya yana jujjuyawa yana kallon ikon Allah, yana ganin kamar ta samu taɓin hankali a kanta. Ya bata 'ya'yan shi da ya gama shan wuyarsu a lokacin da ta juya masa baya. Kai, impossible. Ya ƙare mata kallo tsaf sannan ya ce, "Kin san Allah, in duk duniyar nan gatan ki ne ba zan bar miki su ba. Su ɗin nawa ne ni kaɗai banda ke. Na sha gaya miki ki kiyaye ce ma yara na 'ya'yanki. Ki je ki haifi naki, okay? Sai yanzu na san dalilin kukan naki, wato maganar auren da kika ji ne zaki zo min da salo. Ayya yarinya, kin daɗe da makara." Ta kuma fashewa da kuka ce, "Kin gani fa kin cika min kunne da wani banzar kukanki."
In akwai abin da ya kawo ki, please ki yi ki fitar min a ofis, ban da lokacin sauraron shirman gidan. Kin san kina son saki ka bar su. Ok, sai yanzu zaki zo min da rainin wayo, inda na ce zan aure ki yanzu na fasa. Ya ja tsaki, yarinya da sauranki wallahi, Khalid fa ya miki nisan da ba za ki taɓa kamo shi ba. Ya kashe mata ido ɗaya, ki je ko Rashid zai iya yin maneji da saurana, ya furta yana furzar da huci dan tsabar kishi. Sai yanzu ta ji ƙwarin iya magana, tashi ta yi cikin zafin rai ta kankance idanun ta ce, kar Allah ya sa ka haƙura, kuma komai za ka ce ka ce ka daɗe. Naga kai ne sallar maida naka, kuma duk ƙinka da ni baka isa ka canza musu ni matsayin uwa ba. Ta nuna kanta, ni ɗin da ni ce uwarsu ko ka ki ko ka so, mai mungun hali. Ta watsa masa kwafis ɗin hannunta suka tarwatse har a fuskarsa, da idanu yake binta da su. Tunda ta soma magana bai yi mamaki ba, ya san tana da tsiwa, amma bai ɗauka har yanzu za ta iya abin da ta yi ba. Duba ga matsayin shi yanzu a gunta, idanun shi ya rintse yana jin kamar ya tashi ya tsitsinka mata mari. Mu da idanun shi cikin zafi fuhu ta bar ofis ɗin tana buga masa ƙofar. Da magariba Hajji ta leƙa ɗakin ta, kasancewar ta ji motsin shigowarta tun tana ganin bata da niyyar fitowa ya sanya ta shigowa. Kwance ta ganta can ƙarshen gado a gurin ne. Ƙarasawa ta yi gurin ta soma tashin ta, gaba ɗaya jikinta ke kirma tsabar yadda zazzaɓi mai zafin gaske ya cafke ta cikin lokaci guda sakamakon kuka da wahalar hanya da ta sha, ga tunanin abubuwa da ya datsa ranta a rayuwarsa. Hankalin Hajja ya yi matuƙar tashi ganin yanayinta, ba tare da ɓata lokaci ba ta kamo ta ta zaunar da ita, duk jikinta ya ɗauki zafi. Ta ce, baki da lafiya shine zaki kashe kanki a ɗaki? Maganin zazzaɓi ta je ta kawo mata haɗe da ruwa, bayan ta bata ta kamo ta suka dawo falo suka zauna, ta kwantar da kanta akan cinyarta. Hajji zub da hawaye Hajji take, duk zazzaɓi Hajji take, duk kin bi kin damu kanki da tunani da kuka, gashi bikinki sai matsowa yake. Ta dan miƙe a firgice ta ce, wace za ta aure kuma? Ta ce, ke mana, daman tun jiya nake son sanar da ke mahaifinki ya ba da ke ga wani. Sakaka kenan aka ba da ni, shikenan tawa ta ƙare. Hajja ta ce, haka zaki yi haƙuri, mun gaji da sa miki ido, zaman ki haka ya ishe mu, don haka sai ki shirya, yau saura kwana 7 a yi biki. Cikin sauri ta ce, kar ma a yi bikin, ku dai ku ɗaura aure kawai tunda kun gaji da ni. Ta fashe da kuka. Hannu Hajja ta sa tana shafa kanta, ki yi haƙuri, za ki ga ribar yin haka sai nan gaba, kin ji? Ki amince da wannan zaɓin, ba za ki yi da na sani ba. Hawaye yake salalo mata tana jin raɗaɗin zancen Hajja. Ki yi haƙuri da wannan auren, ba ki san alkhairin da ke ciki ba. Ni da kaina ina farin ciki da wanda zaki aura, don babban gida ne kuma iyayensa na da mutunci da dattako. Ke ma ba za ki san ko waye za ki yi matuƙar alfahari da samun shi. Nasiha sosai Hajja ta yi wa ɗiyarta akan zaman aure da rayuwa. Hawaye take har yanzu ta kasa furta komai. Tashi ta yi jiki ba kwari ta nufi ɗakinta, komai ya gama kwance mata. Wayarta ta ɗauka ta kira ƙawarta Hanna. Bayan ta ɗauka ta labarta mata abin da ke shirin samunta. Ita ma ɗin haƙuri da nasiha ta yi mata, ta ce insha Allahu zan shigo zuwa jibi. Al'amarin da ya caza wa Mukifat hankali shikenan ta rasa komai nata, bata da madafan kamawa. Gaba ɗaya daren ranar bata samu taruntsa ba. Ga zazzaɓi mai zafi da ya rufe ta kafin wayewar gari har ƙaramin rama ta yi. Shirye-shiryen auren Mukifat ake yi ba kama hannun yaro ta ko ina, sai faso kai ake yi na nesa da na kusa. Mukifat duk ta rame ta yi duhu kamar ba amarya ba. Ta daina magana da kowa, sai dai idan aka mata magana ba za ta ki amsawa ba. Kuma cikin sakin fuska zaune take a tsakiyar 'yan uwanta da suka zo biki. Hajji ta shigo da sallamar ta ta zauna akan gado, bayan sun gaida ta suka watse suka dawo falo. Hanna ce ƙarshen fita ta rufo musu ɗaki, ta kalli ɗiyarta da kyau ta ce, ina son ki bani hankalin ki, ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki. Gyara zama ta ita ce, Hajji ina jin ki kuma a shirye nake da yin duk abin da zaki faɗa min a yanzu. Ba ni da wani buri a rayuwata sai abin da kuka ce. Zan yi komai ba tare da gardama ba ko jayayya. A barkan ku kawai nake nema a yanzu. Zan muku komai ko da hakan ba zai ci karo da ra'ayina ba, ko da zai zama cuta a gare ni. Ta karashe maganar muryar tana rawa alamar dab take da yin kuka, amma ta danne. Insha Allahu ba za ki yi bakin ciki da wannan aure ba, ba kuma za ki yi da na sani ba. Ni dai ki kwantar da hankalinki, ni da mahaifinki ba abin da za mu ce miki sai Allah ya miki albarka. Ba za mu aura miki wanda muka san zai iya cutar da rayuwarki ba. Ina tabbatar miki cewa sai kin yi alfahari da wannan auren. Daman na zo na sanar da ke mijinki ya roki alfarmar akan ba zai yi komai dangane da bida'a ba. Yanzu bayan ɗaura aure sai Taron da ya zama na al'adu ta dole sai a miƙa ki ɗakin ki. Mun kuma amince da haka, kar ki saka komai a ranki, kin ji? Ki saki ranki. Ta kamo hannunta. Yaƙe ta yi wanda ya fi kuka ciwo, ta ce, "Haka ya yi min daɗi fiye da zatonki, na amince ba komai. Ni yanzu burina shine na faranta muku. Abu ɗaya nake so shine addu'ar ku. Ban ji zan yi tsawon kwana nan gaba." Wannan karan hawaye take zubarwa masu ciwo. Hajji, ki min alƙawari ko bayan raina duk lokacin da kuka tuna da ni kuma addu'ar samun rahama gurin Ubangiji. Cikin kuka ta ce, "Na rasa ‘'ya'yana, na rasa farin ciki na. Ya zan yi da rayuwata?" Tana kuka jikin Hajji ta rungume ta. Ita ma jikinta ya yi sanyi kamar ta fito fili ta gaya mata gaskiyar al'amari, amma ba zai yiwu ba. Wannan alfarmar da Hajiya Fatima ta nema ne a bar su kar a sanar da su. Anya kuwa mu muke adalcin rashin sanar da ke da ba mu yi ba? Ta ce, "Kar ki faɗi haka, tunda ku ka haife ni kun gama min adalci a rayuwata, ba cutar da ni kuka yi ba, duk laifina ne wannan." Hajji ta ce, "Ki yi haƙuri, wata rana da kanki zaki zo ki faɗa min farin cikin da kika sanci kanki ciki." Ta share mata hawaye. Nasiha Hajji ta mata mai ratsa jiki, wanda haka ya ɗan kwantar mata da hankali. Ita yanzu ta yi sallama da jin daɗi a rayuwarta daga gobe lokacin da aka ɗaura mata aure da Mr. Nonem, don bata san sunan wanda za a ba wa ita ba. Bayan an ɗaura aure haka aka sha biki cikin farin ciki da annashuwa saɓanin amarya. Zuwa dare mutane duk sun watse sai 'yan tsirarru wanda za su kai amarya. Bayan an shirya amarya cikin wata dakakkiyar gezina da ta sha aikin stonework, sai zuba kamshi take yi, takalmi da mayafi duk kala ɗaya ne da kayan jikinta. Mayafi aka yafa mata akai har fuskar ta ba a gani. Wajen Hajji aka kai ta, ta yi mata faɗa sosai. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin Hajja, kuka take kamar za ta mutu. Aka ja ta sai filin jirgi zuwa Kano ta dawo. Allah sarki, abin tausayi. Bayan sun sauka sun samu tarba ta musamman don Hajiya Fatima ba daga nan ba wajen karrama baki. Ta amshi lambar yabo, amanar ta aka danka wajen Hajiya. Ta sa hannu ta kamo ta tana murmushi. "Ai miki faɗiya ta ce Allah ya taya ni riƙo." Kowa ya amsa da amin banda Maryam da Khadija da suka taɓa baki. Sai cika suke yi suna batsewa. Hajiya ta ce a kai ta fat ɗinta ta huta. Bayan kowa ya watse sai ita kaɗai akan gado, don har Hanna bata zauna ba, don dama an riga da an musu booking ɗin jirgi go and come. Da daddare tana cikin tunani ta ji an murɗa ƙofa, kamar ta saki fitsari ko ta tashi ta antaya da gudu take ji. Sallama ta ji an yi da muryar da ta sani, amma bata taɓa zaton jin a nan gidan ba da kuma ɗakinta. Ruɗani ta shiga yasa ta kasa amsa sallama. Karo na biyu da aka sake maimaita sallama tare da shigowa gaba dai ta mayafi ta hango shi ta kukanta ya tsaya lokaci ɗaya. Ta yi wurgi da mayafin da take sanye da shi. Miƙewa ta yi tsaye akan gado kafin ta sauko ƙasa. Shi ma tsaye ya yi cak kamar an dasa shi, yana kallon ta daga bakin ƙofa bai ƙaraso ba. Takowa yake a hankali, ita kuma ta shiga ja da baya cikin tsoro da firgici. Bakinta na son furta wani abu amma ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Da hannu yake nuna ta da shi, daman ke ce. To mai saurare, bari mu da haka a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.